Ga urwatin wuka.
Za a yi gaba da gaba, Hisba ba za a fasa ba.
Ka sada alaye, sannan ka sada mataye.
Ko za a yi gaba da gaba, Hisba ba za a fasa ba.
Yardar ka haliki mika gurin sahabu bayinka.
Ko za a yi gaba da gaba, Hisba ba za a fasa ba.
Kai ne ka ce a ƙur'ani yau matakal jama'ani.
Ko za a yi gaba da gaba, Hisba ba za a fasa ba.
Sahabban annabi sun cazu da arnan makata sun babuzu.
Ko za a yi gaba da gaba, Hisba ba za a fasa ba.
A ran Badar fa sun kora, suka suke suna sara.
Ko za a yi gaba da gaba, Hisba ba za a fasa ba.
Yakin ga an fasha daru, dan yan maza fa sun wanzu.
Ko za a yi gaba da gaba, Hisba ba za a fasa ba.
Ban tafiyar yana zaune, a nan gabansa Umar ne, Abubakar yana tsaye, sakalinsa ya shirye, a ga Azubairu ga Hamza. Kafin a zo a titirza, arna suka yi kurari fa, so uku sun ka sha tafa, a wai so suke a fafata, kai ƙura a ƙara tada ta, cikinsu har da Shaiban nan, da Utubatu katan nan, da ɗansu Walid majusin nan, a babban mai kin ma'aikin nan. A nan take sai Rasulallah kawai ya kalli Saifullah ya ce, "Hamza, tashi ɗebe su, ta kuje ku keta su." Ya ce, "Ali, tashi tarbe su, ta kuje ku tsarge su." Ya ce, "Ubaida, tashi kai bi su, ta kuje ku aika su." Kafin bayan rufe baki, Ali ya fa kai ɗauki, ɗan Harisu Ubaida ma a ya ja daga yana tsima, aka yi wani taga-taga a ƙar, aka yi wani kiki kaka a ƙar, a ƙar, ƙarar ƙarfe tana ƙaƙar, ga mala'ikun Ubangiji jinjin sun tumbatsa sun tunjim, karab kab kawai fa kake ji, maza suna fa 'yar kwanji. Kafin ka ce me wannan, duk an zubar da arnan nan, a sai kabbara ake saka, tana hawa tana sauka, a sai kabbara ake saka, tana hawa tana sauka, ana la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.